Bidiyo na uku, sassaƙin kaɗanya, in ka daka shi ya daku sosai, baka da kasuwa, ka kwaɓa da man kaɗanya, sai ka nemi kitsen akuya ka saka a ciki ka ringa shafa in za ka fita kasuwa. Za ka ga jama'a sosai har za ka yi mamaki. Ɗaya. Na biyu, kanka ya kulle, ga wani babban al'amari ya taso ba zai wuce sati ba, baka da hanya sama da ƙasa. In kuma baka yi wannan abun ba akwai abun kunya. Maza maza ka nemi wannan, ka daka shi ya zamo gari, ka nema ₦100. Saboda ₦100 yanzu idan ka cire hindin shi Arhaman ne. Ka gwada mana, ka cire hindin ₦100. Arhaman ne, tausayi ne. A ciki za ka saka garin wannan, sai ka ɗaure ₦100 kamar laya, sai ka saka wuta ka yi hayaƙi da shi. Mai gida tashi ka tafi, na baka kwana 3, za ka ga ikon Allah. To malamin da bai iya hindi ba yanzu, ta yaya zai yi ma aiki? Hindi shine yanzu idan mutum ya ce maka hello, ka ce hello, hello yanzu idan ka cire hindin shi zai kama, zai je ya haɗu da sunan ya saburu. Ka gane? Idan mutum ya rubuta maka hi ko kuma kuna waya da shi ya ce maka hi, hi ɗin yana je yana fita a ya razaku. Ya razaku 220 shine hi idan mutum ya gaya ma. Hello, ina wuni, kun gaisa da mutum, ko ka ce salamu alaikum. Salamu alaikum yanzu idan ka cire hindin shi zai baka kalbu 405 ne. Ka duba mana kai, ai in ka yi karatu ta waya ma za ka iya ɗaukan hindi ai, ba sai ka yi musu ba ma, ka ɗauka ka gani. Kalbu zai baka 450. Idan ka ce wa mutane salamu alaikum, kai kana buƙatar maganan bakin shi, sun ce maka wa alaikum masalam. To da wa alaikum masalam za ka iya yi wa mutum aiki, ka riƙe shi, kamun ka ɓata komai nashi. Wa alaikum masalam fa, ka cire hindin shi zai je baka ya muzillu ne. Ka duba mana ya muzillu, wanda malaman suke karanta ya muzillu, ya muzillu, ya muzillu, su tofa takalmi sai su buga takalmi a ƙasa, kana ganin ƙura yana tashi. Wannan ƙuran baya da kyau, masifa ne, saboda hawa sama yake. Wanda ka yi don shi ko ya so ko bai so ba, masifa zai samu shi. Ko kuma ka tofa a hannunka sau 100 ka dake ƙasa da shi. In ka dake ƙasa da shi sai ka ebi wannan ƙasan kuma ka watsar a sama. To mutane ba sa yin shi daidai ne. Ya muzillu, ya muzillu yanzu su yi su dake ƙasa su tafi, ba haka ba. In ka dake ƙasa sai ka cika hannunka da ƙasan kuma. Ka faɗe sunan mutumin da ka yi mishi ya muzillu, ka gayi uzurinka sai ka watsar da ƙasan. Ba ya yi sama ba shikenan. Wallahi in bai zo ya baka haƙuri ba, ba abun shin da zai yi. Allah ne yake bayarwa, tabbas Allah ne yake kare bawan shi, amma Allah guda ɗaya ne. Kai kana neman kyakkyawan hanya kana roƙon shi, wani yana neman mummunan hanya yana roƙon shi. Duk shi ya halicce mu. Baka ga masu gunki arna fa wanda ba sa sallah suna kiran sunan Allah idan sun zo gun gunkinsu? Kawai iskanci ne su yi wa gunki sujada ko wani abu, iskanci ne kawai. Sun san menene gaskiya. Mai gida, sassaƙen kaɗanya idan na ce zan yi bidiyoyi ban san adadin bidiyon da zan yi. Yana da yawa. Wanda ciwon ciki ya dame ka, ciwon ciki ya dame ka kamar me? Jini ne ya taru a cikinka, dukanka aka yi da, accident ne ka yi da, cikin da yana ciwo ka kasa gane kanshi. Sassaƙensa guda biyu ne. In ka lura ka ga ja wannan, ga kuma farce-farce na, to ka cire farce-farce. Iya ja ɗin ne za ka saka a cikin ƙaramin tukunya ka tafasar. Awa 4 kullum da daddare za ka yi bacci ka sha. Mai gidan ka yi sati ka bari, ba kai ba ciwon ciki ya tafi. Jijiyansa, in ka yi ashwaki da jijiyan kaɗanya, duk namijin da ka ce masa stop ya tsaya, zai tsaya. Duk namijin da ce ba ni, ai da shi ɓarayi suke aiki ai. Su zo su tsaya gaban ka ba ni za ka ba su, da shi ne. Ba kai saka ce a'a ba, sai dai mai shi ya tafi. Dan yana, in mutum ya yi ma kalma yanzu, hankalinka ɗin, in ya kasance ƙarfin hankalinka ɗin 200 ne, ɗaya ne kawai zai rage, 190 ɗin duk babu, sai ya tafi za su dawo.
A gani? Yana da fure. ‘Ya'yan ana yin kwakwan manja da shi, amma kwakwan manjan ba ana cire wani jan abu ba, ɓawonsa ba. Masifa ne fa, ba kyau fa. Wannan babu kyau. Da shi maza suke yi, ko kuma malamai suke su jefa ma ciwo. Kai ka neme su da waya su ce maka miliyan kaza. Nan da minti 30 za ka ji ka warke. Kana tura mai kuɗin zai cire alluran a ciki, dama allura suke sa. In ya zaro allura, minti 30 za ka ji jikinka dawo normal, har za ka yi mamaki. Su suke yi da shi suke iskancin su. Da hawainiya a haɗe ciki, ba na son gaya. Wani zai iya mayar da sana'an shi ma haka. To ni ba na cutar da mutum, ba na ba wa mutum ya cutar da. Idan ka je jikin bishiyan kaɗanya ka sassaka, za ka ga farin ruwa yana fita, ko kuma ka karya ganyen, za ka ga farin ruwa yana fita, ka tare farin ruwan. In ka tare farin ruwan, ka zo da shi gida sai ka haɗa da tawada. Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, 20,000. Mai gida, idan ka cire wannan rubutun, amfani da shi sau 11 za ka yi amfani da shi. Ba a sha, ba a shafawa, ba a wanka da shi. Haka zalika ba a ɗaura a wuta a ƙona. To ya za a yi? Mai gida, sai wanda ya sani. Za ka nema kwalba ne mai kyau ko gora na ruwan nan mai kyau. Ka je inda ruwa yake gudu ko kuma ruwa a tsaye ne ba dama. Cikin ruwan za ka tona. Ka tona cikin ruwan ya yi zurfi sai ka saka goron a ciki ka dawo gida. Haka haka za ka yi kwana 11. Mai gida, za ka tabbatar Ubangiji shi ya halicce mu, ya halicce ruwa, ya zama babban ni'ima ga mu. Abun da damuwanka ne mai gida. Wannan sirrin yana da ƙarfi. Ka yi wa kanka, kar ka zo gona don zan karɓa kuɗi da yawa gunka wallahi. To kafin ka zo in karɓa kuɗinka, ni kuma baka bani kuɗi ba, ba zan ma aiki ba. Ba na aikin kyauta fa, sirri nake ba da kyauta, aiki ba na yi. Haka zalika kuɗin jikina ba na ba mutum, ka je ka yi aiki. Duk wanda na ba kuɗi don amana ko kuma wanda ya kamata taimaka bai da lafiya ko kuma wanda ya nuna ma halacci. Kar ma ka ba kanka wahala da roƙo. Waƴansu maza suna roƙo, waƴansu mata suna roƙo, tsabar kaskantar da kansu. Wanda ba muharramin ka ba, me yasa za ka roƙe shi da kuɗi? Muharramin ka ne? Bai kamata ba. Zubar da daraja ne. Kwaɗayin ka kar ya kai ka inda zai je ya kai ka ya baro ka, ni ba irin su ba ne. In kuma kana shakka ko ka tabbatar na taɓa yi maka, ka ɗaga hannu. Na baka kwana 10, ba a samu namiji, na mace wanda za ta ɗaga hannu ba. Babu. TikTok na gaya kuma akan network da gangan na faɗa. In akwai mai shayi za ta fito. Idan za ka yi abunka, ka yi shi da gaskiya. In ba za ka yi ba, ka bari. Hanya biyu ba zai tafi ba. Kai kaɗai hanya biyu ta ya zai yi? In ka zama musulmi, ka zama na ƙwarai. In ka kauce ma, ka kauce gaba ɗaya. In ka gama kai da shaiɗan sai ku je ku shiga inda ya kamata. Duniyar nan mu muke ba kanmu wahala, muna ba juna wahala. A addini ba faɗa, a addini ba kashe-kashe, a addini babu ɗau bulala ka zane mutum. A addini lakum dinukum waliya din. Ya ƙare. Jihadi biyu ne ya rage a duniya. Sheikh Shafi'u ya faɗa, Imam Malik ya faɗa, Abu Hanifa ta shi ma ya faɗa, Abu Hurairah ta shi ma ya faɗa, Salman al-Farisi shi ma ya faɗa. A gani? Ya ƙare. Menene jihadi guda biyu? In kaga mutum ya kwafsa yana sallah ko yayi wani abu dai wanda musulmi bai kamata ya yi ba, in kaga za ka iya mishi magana, ka yi. In ba za ka iya ba, ka yi shiru. Ɗaya ba. Na biyu, wani ya aikata wani mummunan abu a cikin musulunci. In kaga za ka iya yin magana, ba zai zama fitina ba, ka yi magana. In kaga ba za ka iya ba, ka bari, saboda zai iya kai ka ga halaka. Wa ya halaka kanshi, kai ka halaka kanka. Saboda ka yi karatu, na yi karatu, ka ji Ubangiji ya ce lakum dinukum waliya din. Amma wasu suna ba kansu wahala faɗa a addini. Ni ɗarika ne zan zagi wancan, wannan ma ni izala ne zan zagi wancan, shirme ne. A nan aka haife ku kuka samu addini, za ku mutu ku bar shi a nan. Menene na faɗa to? Kai tunanin.